Black Gwale, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Yanzu ana ta wannan turka-turka ta maganar komawar Kwankwaso APC. Sa Alhaji na Goda da dukkanin magoya bayansu suna ta magana akan cewar Ganduje shine ma yaron Kwankwaso, kuma duk abin da aka yi ma in sun an shigo sai yadda suka dama za a sha. Menene saƙonka?
To alhamdulillah, mu abin da za mu ce ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Kuma jam'iyyar APC a wannan karan, duk ɗan jam'iyyar APC da wanda yake ƙaunar ta ya daɗa gode wa Allah. Ashe jam'iyyar APC tana da darajar da in ka ji azaba, ka ji matsi, ka ga halaka, ka hango mutuwarka a siyasance, jam'iyyar APC ta zama tudun mun tsira. To jam'iyyar APC ƙofar mu a buɗe take, duk mutum mai mutunci da daraja muna so ya shigo jam'iyyar APC. Amma duk mutumin da ba shi da mutunci, ba shi da daraja, ba ma son sa a jam'iyyar APC. Kuma jam'iyyar APC tana da dokokinta da sharaɗanta. In za ka shigo jam'iyyar APC, kowa ana ɗauko capacity ɗinsa. In kai babba ne, kana ganin kana capacity kamar shi Rabi'u Kwankwaso, tunda yana da capacity, in ya ce zai shiga jam'iyyar APC ya raina ciyaman ɗinsa na mazaɓar garin Kwankwaso, to zai iya zuwa na local government ɗin Kwankwaso ya riƙe Dr. Musa Iliyasu ya kai shi. In ba zai je wannan ba, zai iya ajiye girman kan da jijji da kai ya zo ya waɗi gaban ɗan sarki jikan sarki. In yana ganin shi ma ya makankanta, dole ya tafi gurin uban tafiya, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shi ne elected chairman na jam'iyyar APC.
Kenan kuna so ya shigo?
Ba wanda in ya shigo muna maraba, amma jam'iyyar APC tana da sharaɗanta. Ai abin da ya biyo bera ya waɗa wuta, to ya fi wutar, ya waɗa wuta ya fi wutar zafi. Ai ba daɗi ne zai kawo Kwankwaso ba, kuma kakkamanta Kwankwaso su mogalinsa ake. Ba wai a ra'ayin kansa ba ne, akwai wasu mutane da suke so su yi amfani da damarsa don buƙatar su ta biya. Har da ɗan majalisa irin su Ƙofa, mu za mu iya kama sunan kowaye, kuma ko shi bai isa ya ci zaɓe ba. Kuma yanzu dan Allah, banda hauka da shirme, Kwankwaso shine wanda ya shiga bidiyo duk 'yan jaridun duniyan nan sun haska, yake cewa da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da famfas yake yawo, mutumin da yake fitsari, mutumin da in ya ɗiba ya sha sai ya kwana biyu in ya kwanta bacci yake tashi. Kuma Kwankwaso ne yake gaya al'ummar Najeriya cewa duk mutumin da ya zaɓi jam'iyyar APC mahaukaci ne, in kuma babba ne to tuburan ne. To shi Kwankwaso, abin da nake tambayar Alajiji, shi Kwankwaso yana cikin mahaukata ko tuburan ɗin mahaukata? Tunda yanzu ga shi ana so a yi smuggling ɗinsa ya zo jam'iyyar APC. Kuma abin da nake so na gaya su Alajiji, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da Kwankwaso ko babu Kwankwaso, ba abin da zai hana jam'iyyar APC cin zaɓe. Dole sai kun fita, sai mun kawar da ku. Yanzu ka ɗauko capacity ɗin Abdulrahman Kawu Sumaila, ka ɗauko capacity ɗin Kabiru Alhassan Rurum, ka ɗauko capacity ɗin Sani Rogo, ka ɗauko capacity ɗin Ali Madaki, mu raba su da waɗannan mutanen su dawo jam'iyyar APC. Capacity wallahi ko NNPP ɗin da suka samu daraja, wallahi darajar mun rabu da su ne.
Ai ba su koma ba tukuna su.
Za su dawo, domin dawowarsu ta fi dawowar Kwankwaso alkhairi, domin Kwankwaso shairi ne. Duk inda ka haɗu ko inuwa kuka haɗa da Kwankwaso, wallahi shairi ne. Ka san a Kano an taɓa Mai Tatsi ne, a siyasance ma shine Mai Tatsinan 'yan siyasa a jihar Kano. Saboda haka mu ba za mu haɗa tafiya da shi ba, ba abin da ya shafe mu da shi. Kuma a jam'iyyar APC muke, ba su isa su kore mu ba, sai dai ya je yanzu fa yawo yake ya rasa inda zai su El Rufa'i sun ƙi yarda da shi, saboda sun san shairinsa da makircinsa da cin amanarsa da propagandarsa da ƙarya. Shi sa gaba ɗaya suka ƙi sauraron.
Yanzu kuna goyon bayan Gandu Kwankwaso ya koma APC?
Duk inda Kwankwaso zai zo ya zo, ko a jam'iyyar APC zai shigo ya shigo, mu neman maraba, amma dole ya zo gaban uban Abba ya yi dubale, ya ba da haƙuri, kuma ya tafi gurin shugaban ƙasa, ɓata shi da cin mutunci da ƙaƙe da yemar Ya ba shi haƙuri. Su masu sumogalin ɗin nasa su gaya mar wannan. Kuma a sharaɗanmu dole abin mana Aminu Ado in zai dawo shine sarkin Kano. Kuma dole dole aka zo zaɓen gwamna sai an ba 'yan takarkarinmu, ba za mu yadda ba.
Yanzu me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina so duk ɗan Kwankwasiya ya sani, ashe jam'iyyar APC tana da daraja, ashe jam'iyyar APC za ta iya zame muku mun tsira. To la ba ku tsira ba, gwara ku da ku tafi SDP ɗin ku hau kan dokin, inda rabo kuna gudu dokin ya karye ku waɗa rami. Amma ina so in gaya muku, ko ku so ko kan ku so, dole Kwankwaso in zai shigo jam'iyyar APC wallahi sai ya durƙusa a gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi dubala, ya bashi katin jam'iyya, ya dawo jihar Kano ya nemi Prince Abdullahi Abbas, daga nan a ɗunguma a tafi Madobi a ba su haƙuri. Dole yanzu Musa Iliyasu Kwankwaso, daraktan kuɗi na kogin Jama'are, dole ya same ka, sai an ɗau bawan Allah nan in ya zo an zagaya da shi, waɗanda aka ci mutunci aka zaga, har mai ƙosai da aka ci mutuncinta aje a bata haƙuri.